Alkhairi. A yau zan yi bayani ne akan auren biyu. Auren Aliyu da Maryam, ko kuma mai suna Muhammad da kuma Maryam. Ko mai suna Mubarak da Maryam. Dukkansu, ko mai suna Jamilu da Maryam, dukkansu auren biyu ne. Shi kuma wanda aka fi so ya wannan aure ya kasance ɗan kasuwa. To insha Allah idan ɗan kasuwa ya wannan aure, za a samu dukiya, sai an ga kaman ma yana buga kuɗi ne. Shi ne muke ce ma auren injin buga kuɗi. Insha Allah duk mai suna Aliyu ko mai wa'innan sunaye da naka ba da, to ya iya auren Maryam in ya kasance ɗan kasuwa. Idan kuma ba ɗan kasuwa ba ne, ma'aikaci ne ko wata sana'a yake, to ya tabbatar da dai kasuwanci yake yana haɗawa. Saboda in dai mutum baya kasuwanci, to fa ba lalai ya samu yadda yake so ba. Shi kuma aure ne na 'yan kasuwa. Da muna da auren malamai da 'yan kasuwa da masu sana'a, kowane position mutum yake a rayuwa, akwai kalan auren da zai fi samun ɗaukaka da shi a yanayin sabgarsa. Sannan kuma masu fama da matsala na zamantakewan aure, ko kaga wanda an yi aure shekara da shekaru babu wata ci gaba, to muna da irin shawarin da muke badawa. Idan ya kasance mun ga a auren ne ba a samu haɗi mai kyau ba a yanayin sabgan, to za mu iya ce maka ga hanyar da za ka bi in ma ƙarin aure ne ka yi. Idan kuma sana'anka ce, sana'an da ta dace ne ba sana'anka kake yi ba, to za mu faɗa maka ga irin sana'an da idan ka bi za ka samu ɗaukaka cikin yardan Allah. Sannan kuma masu fama da matsalar rashin daɗin zaman aure, imma mata, ko kaga ana ta zaman ba daɗi shekara da shekaru, abun ba daɗi, wani akai ga rabuwa. To wasu da yawa rashin sanin me ɗabi'an mijin ne, abun da ya dace, ga yanda ya dace su tafi da shi. To muna ba da shawarin da ta dace ga abun da ya kamata. Za mu iya faɗa miki ɗabi'an mijinki da yanda za ki tafi da shi. Sannan kuma idan ba wannan ne matsalan ba, to za mu ba ki mafitan da ta dace, insha Allah a samu zaman lafiya. Kai kuma namiji wanda kake fuskantar matsalan zamantakewa, kai ma za mu iya gaya maka ɗabi'un matanka wanda ya dace in kana bi da ita za a samu zaman lafiya. Idan kuma matsala ce ta babu ake fuskanta, shi ma za mu gaya maka shawarar da za a bi a samu waraka. Mata masu matsalar mijin aure, muna ba da taimako game da wannan. Insha Allahu ana samun mijin aure. Idan kuma ana zuwa ne magana na lalacewa, shi ma akwai wannan. Dukka insha Allahu idan an yi, in dai an yi, in abokin arziki ne za mu gaya muku. Idan kuma ba abokin arzikinku ba ne, za mu gaya muku irin namijin da ya dace ku nema, ko kai ma namiji za mu gaya maka irin matan da ya dace ka nema, wanda za a samu buɗi da ɗaukaka a rayuwa. Komi yana da mahaɗinsa. Kamar namban waya ne, daga an saɓa za a kira wani. Haka account number, daga an saɓa ba zai turu ba. To haka mutane, komi an saita shi bisa namba. Sannan kuma ga masu neman ɗaukaka a wajen da kariya, muna da zobuka da muke badawa. Ɓangaren kariya akwai mai aiki ɗaya ɓangaren kariya, akwai kuma mai aiki uku ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya ɓangaren shuhura da ɗaukaka a wajen aiki ko kasuwanci. Yana maganin rariya hannu, tsafi, kambun baka, maita, abun da ya danganci lalacewan harkoki, rashin ci gaban rayuwa. Insha Allah idan an sa za a samu ɗaukaka, tsautsayin hanya da na abun hawa, duka dai yana aiki 100 ba ɗaya kuma baya expire. Insha Allah in mutum ya sa hamudin rayuwarsa bai da wani makari. Sannan kuma idan mutum bai da halin da zai iya biya lokaci ɗaya, muna iya ansan deposit daga baya ya cika. Duk wani taimako da muke ba da, muna iya ansan deposit daga baya a cika mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.